Eh, nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Almajira kashi na 40. Daga Fulani Haɗejiya har Jakadiya jikinsu a mace yake, jikinsu ya yi sanyi, sun kasa taɓuka komai, ba ma iya wannan kaɗai ba, sun kasa fahimtar ina maganarsa ta dosa. Tunanin abubuwan da suka aikata shekarun baya su ne suka soma yi musu yawo a kwanyar ƙwaƙwalwarsu. Turƙashi, ga kuma wata sabuwa, wai in ji ɗan caca. Wacce yarinya ce wannan da za ta shigo gona ta? Cewar Fulani Haɗejiya. Maitama Abuja. Ƙayataccen gidan shaƙatawar Baffa wanda yake ɓangare guda an ƙawata shi da fulawoyi da ƙyale-ƙyale mai tafiya da zamani. Kyawawan yara ne wanda aƙalla ba za su wuce shekaru 11 zuwa 12 ba. Na'ima yarinyar su Sagir da Nadiya, sai Minal 'yar Hadizatu da Ahmad, wanda Asad shine babba kuma har yanzu 'ya'yansu biyu, Minal da Asad. Sai ƙannen Sagir wanda Naina ta taho da su yanzu. Wasansu kawai suke yadda ka san sun je park, don wannan filin ba shi da maraba da park, kuma komai na wasan yara Baffa ya ƙawata shi saboda Sofiya. Idan kun ji Anna na cewa mu je park, to nan suke zuwa. Anna na zaune saman babban kafet na zama a waje, Nadiya da Hadizatu sai Naina wacce bata jima da zuwa wajen ba, da 'yan ƙannenta. Tattaunawa suke akan batun ɓatan Sofiya, yanzu dai babu wani muhimmin labari akan lamarin ɓatan nata. Sagir ne a cikin ofishin State CID, wato police station na jihar Abuja baki ɗaya, cikin babban ofishin abokinsa wanda suka yi makaranta ɗaya. Sagir, yanzu me kake so a yi? So nake a nemo min inda mahaifina yake kafin a gano yarinyar, saboda ina so na taimaka masa ta wani ɓangare, domin su ɗin da alama ba su damu da rayuwar mahaifina ba. Kada ka damu, zan tsananta bincike sosai a kan shi. Da zarar na samo bayanai zan neme ka. Na gode sosai. Ga wannan kuma. Sagir ya ajiye wasu maƙudan kuɗi a kan teburin police officer, yana mai sunne kai yana cewa, ba dai yawa kafin a fara aiki. Aha ba, ai kar ka samu damuwa Sagir. Da zarar na samu wasu bayanai zan kirawo ka. A haka suka yi sallama. Ahmad ne ya fito daga ofishin Civil Defense, ya tsaya a wani junction zai siya wa Anna fruit. Kamar an ce ya waiga, ya hango motar Sagir ta shawo kwana ta fito daga kwanar da zai kai ka State CID. Ya jima yana mamakin me ya kai Sagir police station kuma. Tambayar tasa ba shi da mai bashi amsa. Ya karɓi 'ya'yan itatuwan ya biya bil ɗin, sannan ya tuƙa mota ya nufi Maitama. Yau kimanin watanni 3 kenan da rabuwa da Anna da Baffa da kuma 'yan uwana. Ban taɓa tunanin zan iya sadaukar da burina ba, ban taɓa tunanin zan iya sadaukar da mafarkina ba, ban kuma taɓa tunanin rayuwata ta ƙare da su Anna ba. Sai da na ganni tsullugudum cikin jihar Jigawa State. Zaune a ƙasa gefen titi. Saukar mu kenan daga mota. A wannan halin da nake ciki ma babu damar tafiya saman keken guragu, babu damar tafiya saman wilbaro kamar kwanakin baya da Abi yake ƙoƙarin tura ni da wani baro, shi ma aro yake karɓa duk kwana ɗaya ₦100. Daga wajen da nake zaune na hango mashina da motoci suna ta kai komo a babban titin local government, gefe ɗaya 'yan makarantar GGUSS Malam Madori Government Girl Unity Secondary School. Kowace ɗaliba tana jiran iyayenta ko 'yan uwanta su zo ɗaukar ta. Yayin da ɓangaren hagu kuma wasu mashina ne suka jera kansu, daga gefensu kuma masu sai da abinci ne, kama daga kan shinkafa da wake da miya da mai da yaji da taliyar Hausa da manja da yaji, sai ɗan wake da man ƙuli da yaji. Maganar Abi ita ta dawo da ni daga dogon tunanin da na faɗa. Sofiya, me za ki ci na siyo miki? Abi, akwai ragowar kuɗi a hannunka ne? Eh, akwai 1000 ai Sofiya. Jira ni na je na siyo mana. Na gyaɗa kai ina wasa da yatsun hannayena. Ina kuma lanƙwasa ƙafafuwana da suka yi min tsami saboda zaman mota.
Duk da ba tafiya nake yi ba, amma na ji jiki, saboda ban taɓa doguwar tafiya a mota haka ba. Da ƙyar muka samu mafaka a ranar, a rumfar mai shayi muka kwana. Da safe kuwa yana fitowa ya sirfa mana zagi daga ni har Abi. Dalla malam, ka bar nan, kar ka raina mana hankali, ka ƙara gaba na ce, nan ba wajen fakewa ba ne, a ƙara gaba don Allah. Cike da baƙin cikin zagin da ya mana, kafin wannan maganar ta fito daga bakinsa, na ji ina ma ina da ƙafa yau da sai na sharara masa mari, amma babu damuwa. Jan hannun Abi na ina cewa, "Abi na, rabu da shi, mu je kawai." Abi ya kalli gabas, kudu da arewa, ya rasa ta ina zai samo min baro, saboda yana tsoron kada na ji ciwo, don idan zan daure na yi tafiya dole sai dai na ja jikina har zuwa inda za mu je, domin na masa nauyi ya ɗauke ni. Tsugunnawa ya ce, "Sofiya, hau mu je." Kallo na bi shi da shi, shin me yasa Abi yake min wasu abubuwa kamar Baffa? Haƙiƙa idan ina tare da Abi wani lokacin nakan ɗauka Baffa ne, saboda yanayin yadda shi ma yake kula da ni, kwatankwacin abin da Baffa yake min. Da ƙyar muka samu mafaka, wani barandar shago muka zauna idan su ma ba su kore mu ba. Abi ya ce min na jira shi yana zuwa. Zaman da na yi har na samu 1,000 a bara, yana dawowa na miƙa masa ina cewa ga abin da na samu. Ya ce na riƙe mana yana zuwa. Ina kallon abin da Abi yake yi. Katako ya siyo sabo dal, ya samu dutse mai kyau, ya siyo ƙusoshi masu malafa. Ya zauna ya buga min katakon har da ƙananan tayoyi. Yana aikin yana zufa, na rarrafa na isa gare shi ina goge masa zufar goshinsa da gefen ɗan kwalin da na yi lulluɓi da shi. Da misalin ƙarfe 3 ya gama buga abin, ya yi kyau sosai matuƙa, har da dogon sanda wanda za a dinga ja ana tafiya. Ya ce, "Sofiya, zauna mu gani." Ina zama kuwa Abi ya fara jana, zir zir muke tafiya kaman abin wasan yara. Ban san lokacin da na ji hawaye ya soma zuba daga cikin idanuwana ba. Tsabar jin daɗin abin da Abi ya yi, na rungume shi ina ce masa, "Na gode sosai." Ranar ma samun rumfa muka yi muka rakuɓe har gabanin asuba. Abi yana ƙara bani haƙuri akan gobe da yardar Allah zai kama mana ɗaki, amma sai ya je banki ya ciro sauran kuɗin gidansa da ya siyar. Babu abin da yake zuwa zuciyata sai tunanin 'yar uwata Hadiza da Ummuna. Ba na iya tuna komai sai tsirarin abubuwan da ba a rasa ba daga cikin rayuwar da muka yi da 'yar uwata lokacin da muke tsaka da bara. Yau gashi na sake dawowa right from where I start. Tsaye nake gefen titi, matsakaiciyar hanya da ake bi ana wucewa, bara nake da zazzaƙar muryata mai daɗin sauraro. Yayin da Abi ya tafi nema mana matsugunni da za mu dinga killace kanmu duk dare a yayin da muka gama bara. Wasu samari ne su huɗu suka zo wucewa suna ta shafa min kaina suna cewa, "Kai mutumina, an yi sababbin mabarata a nan fa. Tun jiya na fara ganin wannan kyakkyawar halittar." Ɗayan kuma ya ce, "Wallahi har na ji wani abu ya motsa min. Kalli fuskarta, haƙiƙa wannan ta cika mace." Ɗayan da ya tsugunno ya tsira min idanunsa jajaye. Warin tabar da hanci na ya jiyo min ne ya sanya ni yin atishawa ba ƙaƙƙautawa. Sai da na jero kusan sau uku sannan na tsagaita. Na dube su ɗaya bayan ɗaya. Fata na Allah ya sa ba wani abu za su aikata min ba.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Ki kwantar da hankalinki, yanzu ido na ganin ido. Ki guji haɗuwarmu idan dare ya yi, don ba ƙaramin farka ki za mu yi ba, duka mu huɗun nan. Cewar na tsugunnan yana lashe bakinsa yana kuma kama haɓar bakina ya ci gaba da cewa, "So sweet." Suka kwashe da dariya sannan suka bar wajen suna ta maganar batsa. Hamdala nai na gode wa Ubangijina shi ne abin da na ta yi a cikin zuciyata. Suna shan kwana sai ga Abi ya sauka daga kan mashin yana cewa, "Yi haƙuri ‘yar Abi, na bar ki ke kaɗai." Ya sallami mai mashin Yana ƙarasowa inda nake. Sai na ji wani zazzafan hawaye yana sauka a kan kuncina. Sai da na yi kuka ya ishe ni, yayin da Abi bai gaji da tambaya ta ba abin da ke damuna. Da ƙyar na iya larabta masa abin da ya faru, sosai ya rarrashe ni, ya tura ni yana cewa mu je in ga gidan da ya kama mana. Gida ne ɗan daidai na talakawa, ɗakuna biyu. Mu biyu ne a gidan da wani Malam Basiru, yana da iyalai. Maman Ummi mace ce mai kirki, haɗuwar mu ta farko a ranar ta kawo mana abinci. Tana mana sannu duk da bata san ko mu su waye ba. Kwanan mu 2 bana fita bara, Abi ne ke fita yana dawowa da yamma. Kamar ko da yaushe ina zaune bakin ƙofar ɗakin namu, yayin da maman Ummi tana ɓangaren barandar tana ɗaura sanwar miya bayan ta gama tuwo. Tunanin duniya ya ishe ni, halin da su Anna da Babba suke ciki shi ne ke mun lugude a cikin zuciyata, yana kai wa ƙwaƙwalwata tunanin da babu amsa bare wata tambayar. Maman Ummi a kullum tana fita aiki da yamma ƙarfe 5 take dawowa, sai dai zamana da ita na kasa tambayar ta ina take zuwa. Na ƙudiri aniyar yau zan tambaye ta domin ba na so ana bari na a gidan nan ni kaɗai, saboda gidan lungu ne kuma mu ne a ƙarshe. Sofiya, ga tuwo, bismillah mu ci. Ummi, zo nan ga naku ko? Na ware idanuna ina kallon Ummi, na yi mata murmushi yayin da ta zo gefena ta zauna. Tana mayar min da kwatankwacin murmushin da na yi mata. Anti Sofiya, yau ma mun je gidan sarki, kuma ma gimbiya Aisha ta ɗauke ni. Haba, na faɗa ina kai loman tuwo da miyar kuka bakina, yayin da maman Ummi ta ce, dama na daɗe ina so na faɗa miki Sofiya, ko za ki iya aiki a masarautar Dutse? Duba da yadda na ga ba kya fita, sai nake tunanin aikin zai zo miki da wahala. Masarauta, cap, ta yaya zan iya aikin da bayi ke yi a gidan sarauta? Musamman irin masarautun birnin nan, ba na tunanin zan iya. To shikenan, amma haka za ki ta zama a gida, akwai hatsari fa. Har gwara ki ringa bin Abi saboda gudun wata rana. Insha Allah za mu yi magana da Abi. Na gode ƙwarai maman Ummi. Babu damuwa, ai yi wa kai ne, maman Ummi ta faɗa tana cewa, mun shanye miyar ma, bari na ƙaro mana ko? Ta waiga tana kallon Ummi, ta ga tana ta cin tuwonta hankalinta kwance, mai ta ma Abuja. What? Ya faɗa yana miƙewa daga saman fancy chair ɗin da ya zauna, yayin da ya ƙwallo da kujeran yana mai dafe goshinsa, ya ɗago jajayen idanuwansa yana ƙarewa mutumin kallo. Tabbas da alama a cikin maganganunsa akwai ƙamshin gaskiya. Ya kai kallonsa zuwa ga ƙafafuwan mutumin tun daga ƙasa har sama, yana masa kallon ƙasƙanci, duba da tsagwaron talaucin da ke manne a jikinsa. Da ƙyar ya iya yamutsa bakinsa, ya haɗiye wani yawu da ya guntse a bakinsa, sannan ya dubi abokinsa Folis ya ce, "Mu sallame shi kawai aboki," ya faɗa yana shafa sumar ƙeyar tashi. Shikenan mun gama da ɓangaren shi, babu wani abu? Polis ɗin ya tambaya yana ƙara tusa hannu a cikin aljihun baƙin wandonsa yana ƙarewa Sagir kallo. A to zaman me zai mana yanzu tunda mun samu abin da muke nema, cewar Sagir. Polis ɗin ya sauke ajiyar zuciya ya ce, Kamilu kake kowa? Ka je ka ce su baka takalmanka da kayanka, za ka iya tafiya. Kamar wanda aka ce an ba shi kyautar kujerar Makka, haka Baba Kamilu ya ringa dungure har ya bar ofishin. Tsabar ya sha mazga tsawon kwana biyun nan. Duk wai azummar suna bincike inda Abi yake. Hamdala ya ta yi a fili yana gode ma Allah da ya sa ma ba ta wajensa suka gano Abi ɗin ya bar Kaduna ba. Hasali ma shi ma bai sani ba sai yau, don kimanin sati guda kenan da suka kamo shi. Sagir ya ce, so yanzu a ce Abi yana bara, ga mu a raye, ga Hadiza, Naina, Sofiya da aka sace, babu wanda bai da kuɗin da zai taimaki Abi. Amma a ce muna raye kuma mahaifinmu yana wani hali ba mu sani ba, kai ba zai yiwu ba, ya faɗa yana ƙara bugun kujerar da teburin da ke gabansa. Take it easy man, kwantar da hankalinka, za mu bi komai a hankali, ka gane? So let it be.
Zama yayi yana kora ruwan Swan, ya lumshe idanuwansa yana nazarin yadda zai ɓullo wa al'amarin. Daga ɓangaren masarautar Dutse kuwa, yanzu Bukazu, babu wani abu da za mu iya yi akan abin da yake shirin tunkaro mu? Fulani Haɗejiya ta tambaya cike da tsoro. Akwai mana, amma ku sani akwai sharuɗa masu yawan gaske wanda dole idan na gindaya muku su to babu wanda za ku tsallake a cikinsu, cewar Bukazu yana murza gashin bakinsa. Bukazu, ka faɗa mana koma me za mu kiyaye. Mu ɗin masu bin doka ne kowace iri ce. Ya sheƙe da wata dariya yana muzurai, ya ciro haƙwaransa ya soma tsafinsa kamar kullum yana kallon Fulani Haɗejiya. A hankali Fulani Haɗejiya ta matsa dab da jakadiya, ta ja mayafinta a hankali ta soma magana cikin sigas kuskus ta ce, "Ni fa tsoro na kallon da yake bi na da shi, sai ka ce ni ce zan mutu, ni fa zawayi nake ji. A radu wannan malamin Bukazu bai da daɗin sha'ani kamar tsohon bokanmu da ya mutu." Dariyar da ya sheƙe da ita ta dawo da ita daga doguwar maganar da take yi. Ya bi ta da harara yana ƙara shafa dogon gashin bakinsa. Daidai lokacin Fulani ta yi wuf ta miƙe, jikinta na kyarma, tsabar ta san ya ji abin da ta faɗa. Ba arziki ta yi banɗaki, ji kake tsu ratatata. Zawayi na fita kamar an sheƙo ruwan famfo mai gudun nan. Jim kaɗan ta fito tana ƙare musu kallo, ya tsare ta da kallo ya ci gaba da abin da yake yi. Ihun da ya wannan karan sai da ɗakin ya amsa, yayin da ya ce, "Abu na farko za ki zuba mai martaba wannan a abincinsa ko abin shansa," ya faɗa yana jefo mata maganin yana cewa, "Idan kin riƙe da kyau kanki, idan biki riƙe da kyau ba ma a gefen zaninki," ya faɗa yana sake jefo mata wata leda an ƙulle ruwan rubutu. Duk tarin yawun bakinsa ne ya zuba a ciki, yana cewa, "Ki tabbatar kin juye shi a ƙofar ɗakin Fulani Mami." Daga ɓangaren Safiya kuma zaune take a gefen titi tana faɗin wahidi. Ita ce kalma da na fi ta'ammali da ita a rayuwata yanzu. Ba na shakkan fita bara, ba na kuma shakkan haɗuwa da koma waye. Yayin da kallo ɗaya za ka min ka tabbatar da na rame. Tsagwaron talauci da sanadin yawo a rana ya haifar min da duhu da ramar da na yi. Cukurkuɗaɗɗen mayafin da ke saman kaina wanda na ɓoye ainihin surar gashin da ke kaina, yayin da na zuba ma wani ɓangare idanu ina kallon motocin da ke kai komo a kowanne sa'i guda, tare da mutanen da suke kai komo a gefen hanya, yayin da bakina baya gajiya da faɗin wahidi. To mai sauraro, saboda yanayi na lokaci anan za mu dakata. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.